Akwai abubuwan da ba su kare azumi, amma mutane da yawa suna tsammanin suna kare azumi. Cikinsu akwai amfani da toothpaste wajen wanke baki. Duk malaman wannan zamanin, Bin Baz, Uthaymin, Lajinar Da'ima da kwamitoci masu fatawa na duniya gaba ɗaya sun yi fatawa akan cewa waɗannan abubuwan ba su kare azumi, saboda ba abinci ba ne, ba abin sha ba ne, kuma baya kai ciki, muddin dai ba haɗiyewa ka yi ba da gangan. Abu na gaba shine ba da jini, a ɗaukar jini. Misali, ba ka lafiya, asibiti an ce ana son a ɗibi jininka, wannan ma baya kare azumi. Abu na uku shine allura. Allurar da ake ma ta hanyar jijiyoyinka, ta hanyar wasu gabbai, ba ta kare azumi, muddin dai ba allurar da ke tsaya matsayin abinci ba ce ko abin sha. Akwai allurar da ake wa waɗanda ba su iya cin abinci, ba su iya shan abin sha, ta zama matsayin abinci da abin sha. Wannan allurar tana kare azumi. Abu na gaba shine amfani da inhalers. Wanda ke da asma ko mura ko wani abu da ya yi ƙarfi ya yi amfani da inhaler ya shaƙa, baya kare azumi, ko da ka ji shi a makoshinka, domin ba abinci bane, ba abin sha bane, kuma bai kai ciki ba. Abu na gaba shine amfani da maganin da ake ɗigawa ga ido na ciwon ido, ko ga hanci ko ga ido, ko da ka ji shi a makoshinka, shi ma baya kare azumi. Don haka sai a kula. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.